Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A jama'a, wannan wani ɗan takaitaccen bidiyo ne da nake so zan yi shi bisa ga yawan tambayoyi da 'yan uwa masoya na nesa da kusa suke turowa a da munasaban nan da muka tsinci kanmu a ciki na Kiristoci, 'yan uwanmu Kiristoci da suke yin a bikin addininsu na Kirsimeti. Shin a tambaya ta farko da yawanci 'yan uwa suke zuwa mana da shi shine, menene hukunci na cin abincin Kirsimeti? Mutum ne yana da makwabci Kirista, sai ya zama na yau ranar Kirsimetinsu, ranar bikinsu na Kirsimeti, ya ɗauko abinci ya kawo masa, shin zai ci? Me hukuncin wannan abincin? Ko musamman bai san a'a waye ya yanka ba, musulmi ne ya yanka ko ba musulmi ne ya yanka ba da sauransu, me hukuncin cin wannan? Sannan abu na biyu, menene hukuncin Kirista makwabcinka ne ko kuna ofis tare, kuna wajen aiki tare, sai ya ce maka yau ne ranar Kirsimeti, kai kuma a wajen aikin sai ka ce masa happy Christmas da sauransu, me hukuncin wannan? To yan uwa, abinda zan faɗa yanzu sayasdumukum, abinda nake nufi za ku ji wasu wanda ba su da alaka da ilimi za su ji abin ya kaɗa su, amma abinda zan faɗa, wanda abinda Allah tabaraka ta'ala ya haska mana bisa abinda muka ga malamai sun faɗa, shine daidai, shine daidai kuma shine ra'ayin da muka gamsu da shi. Na farko, cin abincin Kiristoci, kafin ka ajiye komai, Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halatta maka, Alƙur'ani shi ya halatta maka. Bayan Allah ya yi magana ba wani mai magana. Duk wani wanda zai yi magana bayan maganan Allah, za a duba maganarsa ne ta dace da lokaci da guri da ya yi ta. In an ga akwai wani maslaha a cikin musulunci a karɓa, babu maslaha za a ajiye masa. Zancen Allah ya wadatar da mu. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya gaya mana Alqur'ani: wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum. Abincin Kiristoci da Yahudawa an halatta muku ku ci. Allah da ya tashi faɗa lokacin da suke ɗinnan suna bikinsu na Kiristocinsu, Allah bai ce lokacin Kirsimeti da ba lokacin Kirsimeti ba. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Allah tabaraka wa ta'ala nassi ya bayar a sake ba tare da kaidi ba. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan nassin. Da haka yan uwa masu wani ra'ayin cewa ba za a ci ba, su daina wahalar da kansu, su daina wahalar da kansu. Asali shine abin da Allah ya faɗa. Wanda ya ga zai ci an kawo masa, yana da ra'ayin ya ci, ya ci abinsa lafiya lau. Kana da Kirista ya yi yanka ranar Kirsimeti ya kawo maka, ka ci abinka babu komai. In ji Allah, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗannan jahilan malaman wahabiyyan da suke ta ɗaga murya suna juyawa Alƙur'ani baya, suna ta razana mutane aƙida, ƙarya suke yi. Yakzibuna alaikum, wallahi yakzibuna alaikum. Su ƙarya suke muku, suna rushe Alƙur'ani, suna rushe sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Yahudiya ta yanka akuya ta kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzan Allah ya ci. Ba Yahude ya gayyaci manzan Allah walima gidansa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ci abincinsa. Hadisin na Aisha wanda al-Imam Nasa'i da al-Imam Tirmidhi suka rawaito, an kawo nama, an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga Kiristoci sun bamu wannan abin, sun yanka ne dan bikin Kirsimeti ko dan bikin wani bikin su na Kiristoci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci, ku ci babu komai. Manzo Allah ya halatta musu su ci. To yau kawai wasu mutane ga Qur'ani karara, ga sunnar Annabi karara, saboda kawai mutane kun mai da mutane ba su san me suke ba, ku yi tara da na mutane kawai da dogayen gemu, kuna gaya wa mutane an haramta. Waye haramta? Kai ka haramta? Mu Allah ne ya halatta mana, kawai yanda Allah ya haramta. Wa da'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, haka Allah ya ce, hillul lakum, hillul lakum. Wanda yake da musu da aya kuma ka yi musu ka tafi wuta. In ka isa ka ce ayar babu ita, hadisan da muka faɗa ka ce babu su. Yau kawai saboda kawai an mai da musulmai kawai ana mai da ku agabiya'u, ana mai da mutane wawaye, kawai su zo suna koya muku aƙida ta ta'addanci da aƙidar rashin son zaman lafiya da irin wannan haukan nasu fa na wahabiyancin nan suka fito malaman su suke bada fatawa maulidi cin abincinsa. In ka je ka duba fatawoyinsu, cin abincin Kiristoci ranar idinsu, me ka gama da fatawan malaman wahabiya me suke cewa? Sai ka ji sun haɗau maka da abincin maulidi, da abincin daren Isra'i, da abincin Kirsimeti, da abincin Nuya, gaba ɗaya duk bai halatta ka ci ba. Ma hadal jahal, wannan wani irin jahilci ne saboda Allah da Annabi. Babu shakka malamai na fuqaha sun tattauna akan wannan mas'alar.
Sun tattauna akan wannan matsalan, akwai ra'ayoyi mabambanta. In kun taso ku gaya wa mutane akwai ra'ayoyi mabambanta. Wanda ya ga zai bi ra'ayinku ya bi, wanda ya ga zai bi ra'ayin waɗansu kuma ya bi ra'ayinsu. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka idan kana da makwabci Kirista ya kawo maka abinci, Allah ya ce ka zage ka ci. Yawwa, ka ci, babu komai, babu ko duk wanda ya ce maka haramun ne, ƙarya yake yi, bayi da nassi daga Allah, bayi da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Dan haka za ku samu yan uwa, magana ta biyu, cewa Kirista happy Christmas. Ka kalli wani kuna aiki da shi a ofis ko ka ce mai happy Christmas, wannan karfafansa ne akan aƙidansa ta allanci. Tambayi mai gaya maka haka, shi Kirista da ya zo ya ce maka happy sallah ko happy maulid, ya dawo musulmi ne? Tsakani da Allah ya dawo musulmi? To magana ta gaskiya shine Jami'atul Azhar, Jami'ar Azhar, lajinan malamai na duniya a ƙasar Misra karan kaf sun tafi cewa wannan abin ba laifi bane. Zaka iya cewa Kirista happy Christmas, zaka ci abincinsa. Daga cikin malamai waɗanda suka tafi, wanda har da su waɗansu wanda suke dangana da ra'ayin salafiyan sun fi kusa da su, akwai Yusuful Qardawi, yana tafiya wannan ba laifi. Kuma in ka duba asasi na Alƙur'ani, Alƙur'ani shi ya koyar da mu wannan. Dan Allah tabaraka wa ta'ala cewa yayi la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Ibn Taymiyya da yawa hakalto musu, za ku ji suna faɗa malamai kakaf sun yi ijma'i. Ƙarya yake yi Ibn Taymiyan da ya kaito musu wannan maganan, wallahi ƙarya yake, wallahi tallahi ƙarya yake. Ibn Taymiyan da ya kaito musu wannan abin ƙarya yake, domin mas'alar shine ya laici ina ma a ce akwai masu ilimi a cikin su, magana ta ilimi suke. Ibn Taymiyya akwai mas'ala ta asali fa, sallama wa wanda ba musulmi ba, Ibn Taymiyya ya yadda zaka yi. Shi kuma cewan happy Christmas ko happy Christmas da zaka gaya wa Kirista, shi kuma mas'ala ce far'iyya ba asaliya ba. Ya yadda za a iya wa Kirista sallama da wasu sharuɗai da yasa yana nan. Amma kuma a lokaci ɗayan ka ce masa happy Christmas, ka karfafe shi akan aƙidansa. Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne saboda Allah? A mai da mutane kawai kullum ana hura gaba a tsakanin mutane da rura wutar fitina kawai. Ku baku da wani abu shikenan komai haramu kulla shay'in fid duniya, haramun haramun, bid'a bid'a, baku da wani abu sai haramtawa a kundinku kawai, komai haramun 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 haramun. Ma hadal jahal al murakkab, wannan irin jahilci ne yaka. Magana ta gaskiya, wanda zai ci abincin Kirsimeti ya ci, Allah bai haramta masa ba, ya ci. Ba laifi ka kalli wani Kirista ka ce masa happy Christmas. Wannan aya ita ta ce la yanhakumullahu, Allah bai hana ku ku yi mu'amala anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, da waɗanda basu Kiristoci ko Yahuda wanda basu yaƙe ku kai ko arnar da basu yaƙe ku akan addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, basu kore ku daga cikin gidajen ku ba, an tabarruhum, ku yi musu nagarta, ku kyautata musu, inji Allah, wa tuqsidu ilaihim, ku yi musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Allah ne ya ce ka yi musu nagarta. Daga cikin nagarta, muna aikin ofis da shi, yau ya tafi hutun Kirsimeti, happy Kirsimeti, ka yi bikin ka lafiya, shikenan. Ya kawo maka abinci, ka karɓa ka ci in ba abin da Allah ya haramta ba ne. Misali, ya kawo maka giya, ba za ka sha giya ba saboda giya Allah ya haramta. Ya kawo maka alade, ba za ka ci alade ba saboda Allah ya haramta. Ya kawo maka jini, ba za ka ci jini ba, Allah ya haramta. Ya kawo maka shinkafa da naman kaza da rago da saniya, ka karɓa ka ci, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wani wanda zai zo yi ta magana, ku tambayi mutum tambaya ɗaya za ku mai, ya ba ku hadisi na manzo Allah da ya ce kar ku ci, ya ba ku, ko ya ba ku aya da ta ce kar ku ci. Mas'ala ce na ra'ayoyin fuqaha'u, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan. Ka ɗau ra'ayin da ya maka, kalas. Kai kaga ka haramta wa kanka, ala barakatin lahi, haramta wa kanka da kai da iyalanka. Ka bar al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga zai ci, Allah ya halatta mai, manzo Allah ya halatta mai, ka bar su su ci, ka bar su su ci. Amma mutane kawai kaga mutum ya fito, to wanda ya ce kaza wannan aƙida ce, aƙida munafiki kawai. Kana yi wa son zuciyanka aiki. Ga nassi, ga Allah ya faɗa ba ƙarara, in ban da bawabiye ka juya wa maganan Allah baya, ka juya wa maganan manzo Allah baya, ka juya wa aikin manzo Allah baya. Ga abu ƙarara annabi ya faɗa, ƙarara fa manzo Allah ya magana, ƙarara alƙur'ani ya faɗa. Mutane kawai a zamanto kawai addini ya zamanto signboard, ba ku da wani abu, bid'a bid'a, haramun haramun, shirka shirka, shikenan aikin ku, shikenan aikin ku. Da haka magana ta gaskiya yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala, mu muna da nassi ƙarara, Allah ya ce mu ci. Kai kuma da Allah muna roƙonka ba nassi ba ko naushi ka kawo mana guda ɗayan da Allah ya hana. Kai rubabban hadisi yanda aka ce in abincinsu ya zo abincin kiristoci kar ku ci, ka kawo, ka kawo. Mu ga nassi ƙarara allazi la yahtamilu tawil, baya buƙatan wani tawili. Wa da'amul ladhina utul kitaba, abincin kiristoci da aka ba su littafi, hillul lakum, Allah ya ce halal ne ku ci. Kuma dan Allah yan uwa ku tambaya, idan wahabiya suna da hankali sun san me suke, kwakwalwarsu ba ta zamanto sharida ba, saboda Allah da annabi. Allah ya ce ka auri kirista, ka aure ta fa, sulb ƴaƴanka tsatsanka ta haifa maka, ka auri kirista. Amma a lokaci da ana cewa karka ci abincin ta. O yanzu kana da mata kirista, tunda Allah ya ce ka aura, an zo Kirsimeti ya za ka yi kenan? Ba za ka ci abincin ta ba a ranar Kirsimeti kenan? In ta kama kai da kafan ka ma da motar ka ko da kafan ka za ka ɗauke ta ka raka ta coci, ka je ka kai ta, ta shiga ta yi ibadan ta kuma ta dawo. Kuma musulunci ya yadda maka ka auri kirista, ka haifi 'ya'ya da kirista, amma a lokaci ɗaya kuma abincin su karkaci. Ma hadal fikr atta'i. Haka yan uwa, magana ta gaskiya wannan shine maganar da Allah ya faɗa, shine maganar da manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ci abincin Ahlul kitabi, sun kira shi walima, ya amsa sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa sun ci. Wannan haka yake, wannan haka yake wallahi. Kuma malamai kamar yadda na gaya muku, malamai, lajina ta malamai a ƙasar Misra, fatawa shugaban malamai masu ƙungiyar fatawa ta Misra ta ba da wannan halaccin za a ci. Abin da ya shafi ƙungiya al-Ittihadul Arabi na malaman musulunci na ƙasar Europe ya ba da wannan halaccin za a ci. In an duba yanzu 'yan uwanmu, in ka ce za ka hura wannan gaban a tsakaninsu kiristoci da suke 'yan uwanmu musulmai da suke America, suke ƙasashen Europe, kawai ka sa lokacin Kirsimeti ya zo su yi ta gaba da mutane suna faɗa da su. Wannan ba daidai ba ne. Wanda ya ga ya haramta wa kansa labas, ba ce dole ba, ka haramta wa kanka shikenan. Amma kar ka fito kana cewa wanda ya ci ya taimake su, ya karfafe su. Magana banza, maganan wofi, ba nasi, ba aya, ba hadisi, molanka kawai Ibnu Taymiyya ya dora ku. To ba mu yadda mu bi shi ba. Shi da yadda ya ce a yi musu sallama, sallama ba tafi tsauri akan ka ce happy Christmas ba. Sai mu ne kawai za ku zo ana magana irin wannan kawai ku yi ta ɓata al'umma annabi, kuna ɓata wa musulunci suna, kuna sa ana kallon musulmai a mazaunin terrorist, masu mummunan fahimta, masu mummunan aƙida, masu ɓata wa musulunci da musulmai suna. Da haka Allah ya kare mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane Allah ya mana maganin su. Wahabiyawa masu kawo mutane rikici da ruɗa musulunci da manzo Allah ya zo da shi. Abu ga aya ga hadisi ƙarara, ka ga mutum kawai ya sake gemu ya zo yana tama mutane kwatance kwatance. Da haka Allah ya kare mu daga sharrin su albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, daga ƙarshe, a ci abincin Kirsimeti babu komai, ku ci, Allah ne ya ce ku ci. Wanda ya kawo maka ya ce bar da ranar Kirsimeti, ka ce ya kawo maka yadda Allah ya ce bar da ranar Kirsimeti. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma yan uwanka a kirista ne a ofis ko me, babu wani laifi, la haraj alaik, la haraj alaik. In ya kawo maka ra'ayin fuqaha, malamai kaza sun ce kaza, akwai wasu malaman da suka saba musu. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai ci ya ci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.